Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a gurguje, cikin yardar Allah da taimakonsa, zan kawo bayani takaitacce akan maganin da mutum ya kamata ya amfani da shi game da matsalar wato jini. Abinda nake nufi a taƙaice shine kamar wanke jini ko kuma tace jini, ta yanda mutum idan yana da wasu nau'in cututtuka ko kuma wata rashin lafiya wacce take cikin jininsa, idan ya amfani da wannan magani yakan tace ya kore matsaloli ko kuma cututtuka da suke cikin jini, sannan ya sa jininka ya kasance daidai wa daida kamar yadda ake buƙata. Abin da ake amfani da shi a taƙaice a cikin irin wannan matsala, na farko za a samu ganyen wani icce da ake kira da suna tafashiya, sannan sai a samo sassaƙin faru, sannan abu na uku shine ganyen gwanda. Za a haɗa waɗannan abubuwa guda uku a waje ɗaya. In son samu ne a auna yawansu ya zo ɗaya a wajen dakawa. In aka ɗebo ganyen gwanda gwangwani ɗaya, sassaƙen faru gwangwani ɗaya, ganyen tafashiya shi ma gwangwani ɗaya, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. In aka daka suka yi gari, sai mutum ya riƙa ɗiba yana sha a cikin shayi ko kuma a ruwan zafi. An fi son a sa suga ko zuma a cikin maganin, amma idan babu za a iya amfani da shi a yanda yake ba tare da an sa suga ko zuma ba. Kamar matsaloli irin su malaria, irin su typhoid da dai shauransu. Matsaloli dai waɗanda sukan zauna a cikin jinin mutum, in Allah ya yarda suna tafiya da wannan magani in Allah ya so ya yarda. Wannan shine takaitaccen bayani na na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.